Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka ko da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shirin da kan zo muku a tashoshin Al'amin Sakkwato TV, Gidanmu Arewa, Shamsu Shagon Niga TV da sauran tashoshinmu. Shiri ne da ke ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko zagi ko ɓata suna wani. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa mai muhimman bayanai. Haka zalika wato shiri ne da muka yi sharhi akan damben da za a yi da kuma hasashe akan damben da za a yi da kuma sharhi akan damben da ya riga ya gabata. Muna zakulo muhimman batutuwa domin cire muku abubuwan da sun ka shige muku duhu a hakan duniya, kuma in ce harkar dambe baki ɗaya.
Na'am, insha Allah.
Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu, masu taimakawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku, da masu aikowa da tambayoyi, da masu ƙalubale, da masu ba da shawara, da masu fatan alkhairi, duka mune muku fatan alkhairi.
Fatan alkhairi. Na'am, Allah.
Idan muka je garin Gusau, akwai Nafi Dogon Dila na
A garin Gusau, bigi sai bigi, babban goro sai
Akwai Alhaji Yahaya Baban Yara.
La ilaha illallah.
Na Sokoto. Ga buhun gumi, ga kuɗi.
Allah ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka.
Tun da sai shansu ya kawo min buhun gumi ga Wallahi ga buhun shinkafa, ga manya manya.
Wanda wannan ba ƙaramin abin alfahari ne ba. Alhamdulillah. Ga manyan kuɗi.
Na ce to ga rana ta Atinin ta na tashi cikin sa'a.
A yanar ya juya ni ce to ni wannan ko da a ce ba cikin sport ɗina yake ba, ai dole ya mai godiya balantana cikin.
Shi yasa akwai Alhaji Sa'idu na garin Maiduguri. Akwai Baba Ahmadu gari mai mota Kaduna, akwai Alhaji Ali mai zinari na Gwagwalada. Haka zalika akwai wato Alhaji Hali Custom Sakkwato.
Na'am.
Muna da Alhaji Nusa mai agogon hannu da gilasai Sakkwato.
Sabuwar Kasuwar Sokoto kenan.
Sabuwar da links na hannu.
Babbar ƙofa.
Eh, idan mun ka je akwai mutanen Kano gaba ɗaya shan
A su kutu kuma yanzu dai muna gaida da kowa da kowa.
Muna mu gaida kowa ba mu gaida kowa ba.
Na'am, sosai.
Akwai wanda za ka gaida?
To, mutanen Nijar da kuma Cote d'Ivoire, Abidjan.
To bari To bari in Bari in gaida mutanen Nijar.
Sosai.
Na farko akwai Alhaji Abdulmumin Soja na Difa. Akwai babana Alhaji na Sale Maradi. Akwai Alhaji Ali Tahir da Magaran, kuma akwai Alhaji Ali Hamid na Maiduguri mazauni Dubai. Shi ma ba zan manta da shi ba. Ina gaida London.
ina.
In mun ka diba ɓangaren masu comment a comment section, duka muna gaishe ku masu yabon mu. Sai shugaban masu zage-zage na comment section, wato Ahmad Mu'azu Takware, wanda an kafi sani da Ahmad Makera, shine shugaban masu zage-zage na comment section.
Aka ce kana mai ni ba da ka ce ku ni ban cikin wayanda ke
To ko yau ko dai ya zagan dai lalita ta cike take ko wallahi Ga kuɗi masu nauyi daga Alhaji Yahaya Baba Yara.
Ga mun ga ba ga da mai kuɗi. Yace gashi a sai a sai a sai a sai siga.
Eh, in muka je wato gun dangara akwai Sanusi Coach Shamsu.
Ai, Allah ya taimaka. Na'am.
Nan kuma tudu akwai shahararren ɗan damben nan na
Allah ya saka wa alkhairi. In kana cewa shahararre ka dinga gyara gidan wa je shahara.
To akwai ɗan damben gida.
To.
Wato Buba Kiski na tudu. Sai kuma Bello Mai Jaki na wato Tudun Ila. To duka muna yi musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Shamsu, ka san akwai wata kalma da muka yi yawan amfani da ita in muna magana. An ka ce an bi na daga daga.
Ya gure kan shaka shi.
To har wanda bai samu ba ma samu za shi.
Samu zai sosai.
A cikin lissahe-lissahen da mun kai, waɗanda muke kawo wasu 'yan dambe mu sa wasu muna ta ana ta baba cikin manya suke ko cikin ƙanana. Saboda irin jarumtar da sun kai da kashe-kashe.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Mukan aza su kan sikeli da ma'auni, sai mu sa su inda ya dace mu sa su.
Wannan gaskiya ne.
Yau za mu duba wani gwani a ɓoye. A ɓoye yake saboda lokacin da yake buge-buge wurin shi babu YouTube sai daga baya.
Gaskiya ne.
E, kuma duk da an samu YouTube ɗin, mutane ba su mai da hankali kan shi ba sai daga baya.
Sosai.
Mu kuma mu masu sharhin mu ne mun ka mai da hankali.
Sosai.
Eh, akwai wani ɗan Kaliyal, Alhaji Abdullahi Aliyu Kaliyal. Ya ce ya kamata mu yi magana shi, to dama bai san yana cikin tsari ba. Yana cikin dama.
Ko jiya wani 'yan maganar silaka na ce mai abin nan mun gaya muku ba ranar ɗaya za a yi a ƙare ba.
An bi ta daga.
Har yanzu muna da kwanaki.
Akwai kwanaki.
Wanda daga baya kuma za mu dawo maganar ma hasashen dan bayan da za a yi da sababbin 'yan damben da za su taso duk amma ba a rana ɗaya barka.
Shamsu.
Na'am.
Wannan ba kowa ba ne illa Abu Autan Labaran, wanda yake buga damben shi a Benin. Wato Abu Autan Labaran, Shamsu, kafin mu je ko ina, ka san waye Abu Autan Labaran?
Na san shi sanin kaɗan, ba wani sani ba.
To.
Me yasa ka ji na ce ma haka? Ba ni kaɗai ba, akwai da yawa wayanda ba su san shi ba. Wayanda insha Allahu ba su kirguwa. Wannan ya samo asali ne dalilin magana dai da nake kullum.
Kuma ita zan sake yi. Gidan dambe uku. Wayanda su ina tabbacin idan dai nan ka zo kai zaruntaka, shi ban da haufi cewa lalle lalle duniya za ta san ka, sunanka zai je ko ina.
Wannan gaskiya ne.
Akwai jami'a Kano.
Karamar jami'a Sokoto, karamar jami'a, to na gani.
Jami'a, babbar jami'a Kano. Da kwai Sokoto.
Eh, babbar jami'a wa.
Abin mamaki. Akwai Marabar Nyanya ciki. Wayannan uku ne gaskiya.
Akwai Katsina ba shansu.
Ni ban sa Katsina gaskiya.
Mista ka baka sa cikin jami'a dambe ba?
Abin da ya sanya shine saboda ni tsarin kamar gidan damben Katsina na yanzu a Katsina. Akwai lokaci da ke min magana akan Yar Mage cewa wai lahiya yake ko kuma me ke faruwa. Wanda zai daɗe bai yi dambe ba. Aka zo still Bahagon Alkansila babba ba kowa ke dambe da Bahagon Alkansila babba ba. Idan ma har yana cikin gidan damben sai ya wata ɗaya wani lokacin ko dambe ba ga ya taka ba. Dogon Isa haka. Dogon Isa haka. Me zai sa a san ka? Dalili shine idan ka je inda zaka buga ne a bige ka.
Wannan gaskiya ne.
To kuma sai da can ɗan dambe suna zuwa Katsina sosai.
Sosai.
Shi mai gidan dambe yana ƙoƙarin. Amma me irin a yanzu ai Bahagon Alkansila yana na misali. A ce Bahagon Jamilun Bangi.
Haka.
A ce suna da yawa su Dogon Isa ɗin nan.
Gaskiya ne.
Waye aka yi buƙata Alasan yau a ce a samu dambe da shi? Top wanda duk shi babu wanda ake samu dambe da shi yanzu a samu kuɗi. Wanda ya wuce Dogon Dogo. Dogon Dogo bai before yana zuwa Katsina, amma yanzu bai zuwa Katsina.
Ya rage.
Ya rage.
Wagga shekara kwata dai kwata kwata shan su.
Ban gan shi ni Katsina ba.
Ni ma ban gane ba.
To Dogon Dogo bai zuwa.
Gaskiya ne.
A yan dambe sun taru gidan lokacin wanda a tsakanin za su yi ko kuma yaya babu yadda aka yi Dogon Isa ba ga Alkansila babba yana nan misali. Da sauransu su da kaɗai ne su Yar Mage mutum sai ya wata bai dambe ba. Sai ya wata bai dambe ba. To amma ni wanda ke koyo shi ba ai ba Hagon Umaru ya je Katsina. Ya jima.
Bai zauna ba amma shi Wani dalili ya hana mai zuwa.
Kaga Shagon Jango gaba ɗaya. Kaga shi. To kaga Shagon Jango.
Abokan dambe ba kai koshin su.
A cewa ne kaga Shagon Jango misali. Ai ina faɗa ma ni da dalilin da ba na ce ma ina gaya ma dalilin da yasa yanzu ba lalle ka yi damben nan wurin ba. Yanzu Shagon Jango yana da abokanan dambe. Idan da a ce ya je ya zauna da wasu ba za su yi suna ta ƙarƙashin shi ba. Sai fa ka bige gwani kake suna. Duk wani gwani da gani gwani ya bige.
Gaskiya ne.
Ka fahimci maganar nake so in nuna mata?
Na fahimce ka.
Shine babban matsalar da ke faruwa wanda lalle gidan damben na uku sannan kuma mutane sai mai da ido akan gidan damben na uku still. Maraba da ranar Lahadi da za a yi dambe ko ina za a ga ishin Maraba ake, me za a gani, me za a yi. Me yana sa ranar Lahadi ne amma yana sa dambaye zai iya ɗauko Alasan misali ya haɗa shi da Dogon Dogo ko a kullum da Dogon Dogo ko Jino da Dogon Dogo a zo a yi ya san dambe ne yadda yake mutane dole dole jira za su yi. Sokoto da an gama dambe aka ce an tashi postin za a yi kowa jira yake ga wani dambe ne an kai akwai idanu ka Sokoto. To haka zalika Kano. To gaskiya wannan su ne ke da abin nan wanda lalle lalle mafi yawan lokuta kake je yana ce ma akwai gidajen damben da ya kamata gwani ya rinka zuwa saboda me? Saboda sunan shi ya fito ya ɗaukaka ya samu alkhairi.
Matsalar da abubuwa ta Labaran kenan ake ganin ya sa Abubuwan da yake ba a kula da su.
Su ita ce babban matsalar shi. Ba a kula da shi su ba.
Amma tashi ta kai da dambe da kowa na
wanda Sosai. Sosai. Kuma yanzu haka ai yayi kashe kashe misali. Amma me yasa ba sani ba? Saboda inda yake yanzu alal akalla Kano da Sokoto in ka zo duk gidan damben da ka je akwai matasan da insha Allah sai ka tasiri a kansu.
Wannan haka yake.
Ka je Kano su bakwai na nan misali. Ga har su akwai su ne nan Sokoto in ka zo ga su Bahagon Umaru nan can ɓangaren su Bahagon Ramadan nan ka zo ka samu su Shagon na Dada. Na in ka zo dole dole zaka yi dambe kuma da wa'anda duniya ta sani ta sanyo ma ido sannan kuma kai ma insha Allah sannan sunan ka ji.
Shamsu, bari mu duba dawa dawa Abu Autan Labaran ya kashe sannan mu san ina za mu sashi cikin lissahi shi.
Wanda kuma don akwai wanda ma mun sa su can an wuce da muka wuce akwai wanda duk ya ma fi su dambe a wannan lokacin.
Kwarai da To kaga ya kashe Garkuwar Dutse kisa biyu.
Na'am.
Ya kashe Bahagon Sha'aike kisa biyu.
Na'am.
Ya kashe Shagon Kosila ya kisa guda kuma ya kashe Bahagon Gombo kisa guda.
Na'am.
Ya kashe Tafiyar Jamilu dan Jamilu kisa guda. Ya kashe Bahagon John Cena kisa guda. Ya kashe Michael. Ya kai wa Autan Ziwa kisa uku. Ya kashe Dogon Mamman. Kaga dab da kama azumin.
Azumi ya ki mummunan kisa wanda sai da kanshi ya shige kasa.
Ya kashe Sakwara. Ya kashe Bahagon yan sanda wannan yaron.
Yau wani yara wanda Wanda yan Bahagon zai ne ya gobe.
Baki ba? Eh, kisa guda ya mai Bahagon dan mahauta kisa guda wannan gajeren wanda ya taba Autan Mamman na Alaba.
Na sani. Na sani.
Ka fahimce shi?
Eh.
Ya kashe Autan Corona kisa uku. Ya kashe Shagon Buhari kisa biyu. Ya kashe Shagon Sanin Kwarkwada kisa biyu.
Ya kashe shagon Asharuwa kisa guda. Ya kashe da yake damben gida ne wannan.
Eh, damben gida ne. Go ahead.
Ya kashe shagon Musa shagon Bahagon Gurgu kisa guda. Ya kashe Shamakin Bahagon 'Yan Sanda kisa guda. Ya kashe Escort na Dogon Auta kisa guda. Ya kashe Kurtu na shagon Mada kisa biyu. Ya yi ma shagon Jafar Wanga na kai ɗin na Kano kisa biyar. Ya wa shagon Ƙato Mai Ƙarfi.
Wallahi kai dai.
To yawa To yawa shagon Ƙato Mai Ƙarfi kisa guda.
Wallahi kai.
Autan Arewa kisa biyu a bisa kai ne. Yawa autan John Cena kisa guda. Yawa shagon Bahagon Alin Tarara kisa guda. Yawa ba
Mai ɗaure dama da hagu ɗin nan.
Eh, a'a, ba shi ba, wanga da a dogon nan da annan daidai.
Okay, na gane.
Eh, yawa shagon Kawuna kisa guda.
Ya buge na Jahila.
Eh, ya kashe dogon shagon Buhari kuma kisa guda. Muhammadun Jamus kisa guda a bisa kai ne. Shagon Isiya, wato damben gida ne, shagon Isa. Shagon Isa ko shagon Isiya, su biyu ne.
Isiya. Shi ne lalata mai suna ne ake.
To
Shi sunan shagon Isiya, sai a ce shagon Isa.
To ya mai kisa guda. Ya bahagon dan Mamman damben gida kisa biyu. Autan dan Tagaye ya mai kisa guda. Bahagon dan Mallan kisa guda. To waɗanga su aka kashe kashen da ya Ya kamata a jin to cikin Dambe da yayi Shamsu, kusan in ce duk wani elite dan wasa
Su ne kashe-kashen da ya yi. Ana jinjina mai. Ya bige matashi, ya bige manya.
Amma me yasa bai bugi Alasan ba? Bai bugi Ayi Kullum ba, bai yi bugi Jiniyo ba, bai bugi Salaka ba, bai bugi Bahagon Jamilun Bangi ba, bai bugi Bahagon Ramadan ba. Eh? Bai bugi ga sunan dai.
Ina ya haɗu da su? Ina haɗu da su? Ai sai ka haɗu da mutum zaka yi dambe da shi ai.
Ka san tarihin da ke ga wannan yaron, muddin ka tafi Beni yana da wuya ka hito bai kashe.
A to me amfanin wannan kuma jaruntaka? Ai wannan ba jaruntaka ce ba.
Ta.
Wannan ba jaruntaka ce. Ya fito duniya yadda yake jaruntaka, ya zo Sokoto ko ya je Kano, sai mu tabbatar
cewa ya jarumta ta kai.
Wanda ba ina against ɗin shi ne ba, a jarumta shi ta kai. Wallahi in ya zo za a sha mamaki.
In ya hito.
In ya fito za a sha mamaki.
Musamman ya faɗo Sokoto.
Wanda da yawa su wa'annan masu, da yawa wa'annan masu duka kamar wai akwai, ka duba duk su sakwara fa ya bi ta kansu. Wannan a autan dan tagaya ɗin nan. Wannan Michael ya bige Dogon ya bige babba, ya bige ƙarami fashi.
Dogon Bagaye. Gaskiya ne.
Ya bige manya, ya bige matasa.
Gaskiya ne.
Tunda dai yau shagon Kosila yana ganin zaka sa cikin manya ne.
Manya ne cikin
Su ba su shi a dogon Mamman ba za ka ce mai ƙaramin dan dambe ba.
Gaskiya.
Haka zalika a shi sakwara na shagon Abu ba za ka ce mai ƙaramin dan dambe ba. Wanda tabbas tabbas abin da ke faruwa, ya bige dan zakalkala yana tunani ko?
A'a.
Okay, ba su yi bai babu kisa.
Eh, za mu kai.
A'a, ya bige shi.
Bai buge dan zakalkala.
Ya bige shi.
Bai buge dan zakalkala ba.
Ya bige shi.
A'a, Shamsu.
A bakin shi na ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi Shi dan zakalkalan.
A bakin shi na ji. Da shi dai.
Bai buge shi ba.
A watan labarin nan.
Wangar kisan da anka turo, tare da shi anka turo su. Mun haɗin gwiwa da ni da Sabi'u mai gudun a samu kuskure ni ce.
To ni ban san To ni ban san dalilin da ko zai zo ya faɗi haka ba kuma daga baya.
To lalle.
Cewa ya bige dan zakalkala wanda har sun yi Katsina, sun yi me, sun yi me.
To lalle bai To a cikin dai Ba bai kawo shi.
Ni na ji magana. To bai bige su ba. Babu dan zakalkala a ciki kawai shine magana.
Ka gani. Wannan shine. To bari.
Silaka ba.
Silaka ba su yi ba. To cikin dai waɗanda sun kakasai wagga shekara, Shamsu, na farkon su shine Kaddara Autan Dan Maza. Da duk bala'in gana Abu Autan Larabawan, wanda ya fara jikitar da shi shine Kaddara Autan Dan Maza.
Lokacin da suka je festival ne.
Lokacin da aka je festival nan ya same shi.
Haka ne.
Nan ina ga Ogere ne ko Ibadan. Nan Ibadan.
Eh, ta yi duka wuri ɗaya ne in ka duba ko?
Eh, nan ya sare shi.
Na'am.
Akwai shagon Buhari, ka san shagon Buhari wanda ke dambe yanzu, ƙaramin nan?
Na gane shi.
To shi ma ya buge shi.
Na gane shi, Katsina ai.
Dan Zakalkala ya kashe shi.
Eh, to tana yaƙi da dan zakalkala din ne ya kashe shi, ba shi ya bige dan zakalkala ba sosai.
Dan Zakalkala. To Bahagon John Cena ma ya mai kisa guda, na ga wannan kisan ni tuni.
Kaga ana duro kenan ko
Shagon Kosila ya kuma ya buge shi, haka zalika wato Michael ya kasai. Su a kashe-kashen da an kai mai a Beni wannan shekara.
Ah, abin da nake so in nuna ma Aminu. Wayannan wuraren guda biyu da kaje ina ko yaushe na riƙe su ina faɗan su. Nan dambe ki. Idan ka zo Sokoto ko Kano, idan da kai jarumi ne kana yaƙi yadda ya kamata. Ranar da ka samu sa'a, a rana ɗaya za ka iya samun naira 100,000.
Gaskiya.
200,000.
Can ma yana samu.
Wannan da za ka iya ai ba wai ina magana can bai samu buku wani abu nake gaya ma ba ai. Wanda can za ka iya tahiya ka nemi taimako don faɗaɗa wasakka. Wanda idan ka shigo birni, kowa ya san misali Kano, Sokoto, yadda nan suke yi, gwanaye suna zama a nan wuraren. Wanda za ka kai lokacin da idan yau mai gidan dambe zai riƙa kai ce wane yana lura ina buƙatar 'Yan Jamus su nuna mai kara akan appreciating ɗin Bahagon Ramadan, ba ma shi ya ce yana buƙatar a mai ajo ba. 'Yan kallo.
'Yan kallo sun ka nuna ya ba.
Bahagon Manta bai nuna yana buƙatar ajo ba.
Hakan ne.
'Yan kallo, akwai masu kuɗin da suka riƙa zuwa suna cewa ya kamata a mai ajo.
Gaskiya.
Autan Balangada, akwai mutanen da da kansu suke samun tambuwal. Su yaushe za a mai ajo, yaushe za me dalilin da duk yasa wannan yaƙi. Yaƙi. Yau idan har Bahagon Ramadan yana Sokoto, wace irin lalura ce kake tunanin cewa za ta iya don waro Bahagon Ramadan ta gagare shi daidai gwargwado a wannan lokacin?
Gaskiya babu.
Akwai wanda zai iya mai lalurar miliyan 1, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Gaskiya ne.
To a daina ma magana Alasan da sauransu.
Alama.
Ga
Alama garin yau. Kadi da Allah yana haɗa ma Shamsu yau cikin farin ciki ne.
Kai, ai ga wannan mutum sai da ya samu ya zauna, nace haka, ya ce Allah ya Allah shi kam lalurar nan shi abin ya daure mai kai, nace Allah ba yara ne mai gida Alasan kogan koyi.
Buhun gumi Shamsu ga gari.
Ga dan ga ɗari.
Gari da Shamsu.
A shi
Shi ya matsala Ahmad Makera shi na can faɗa ɗaya shi kai da mutane, shi masu gidaje ne ba su ba shi komai ba. Kai ka sani dan wala. Shamsu, cikin akwai wanda mun kamance ba mu haɗa ba cikin waɗanda ya kisa ko waɗanda misali sun ka buge shi Abu Autan Labaran?
To, ban tunani gaskiya.
Gaskiya.
Ya ka ni dai akwai wani abu da ke ci na ga rayuwata ni.
Na'am. Ina jin ka.
A rayuwata akwai abin da ke cikin raina a yanzu.
Na'am.
Wanda ya kamata a ce wannan abin ya faɗa da wannan ɗan dambe ya wuce inda ake tunanin shi a yanzu. Wanda kuma matsalolin shi ba su da yawa, amma saboda me? Saboda rashin sanin wasu daga cikinsu, ba zan ce rashin sanin ciwon kai ba. Saboda ni na ta kiran shi na cewa ya zo Sokoto, ya yi ta sa alƙawar lokaci shine aljanan Bahagon Nasarawa.
Gaskiya ne.
Wannan yaron wallahi tallahi a shuwara nake da shi, in a ce Kano ne yake dambe ko Sokoto. Da yanzu duk wani ba wai duk Alasan ayi kullun jini kai, da yanzu wallahi duk waɗannan irin su Bahagon Ramadan da sauransu wallahi kasan suke. Yana da wannan jarumtakar. Idan kana zama gida guda ɗan dambe, baka san cewa ko nemo ka aka je yi zai sauƙi za a same ka ba. Sai mutum ya jera ma kisa biyar.
Me ke sa dan dambe ya zaune wuri guda?
Rashin sanin ciwon kai ne wani lokaci.
Ba kyautatawa irin ce ta 'yan kallo da mai gidan dambe ke sa?
Wallahi bari in gaya ma wani abu.
Ina ba. Menene to?
Bari in gaya ma. A lokacin da yana inda yake ɗin nan, ni ina da yaƙini na cewa idan har zai ne ya ɗagawa misali, wanda yake tare da shi in yana buƙatar ci gaban shi, nan nake ina bugawa ko eh ina da jaruntaka.
Haka.
Me zai hana bari in je wuri kaza in ga tana iya can ma nasarar tahi tautahi.
Gaskiya ne.
Ai mafi yawa duk gidajen damben, ba wai ana magana mai gidan dambe bai ma wani yadda ya kamata ne ba kuma bai samu ba, a'a. Abinda ake magana wuri wannan ko da hassada ko mutum ya so ko yaƙi, babu yadda zaka yi, abin da Allah ya riga ya tabbatar kai tsaye shine. Wallahi duk ana magana dambe yau, wuraren nan biyu, Maraba ta biyu na uku, babu irinsu, babu, ba wani issue ne na wani abu ba. Sannan ni ina da tabbaci, sannan Maraba ba ran Lahadi ne ba. To idan ka ji ran Lahadi insha Allah Maraba, idan kana dan Gurmada zaka samu dan Gurmada da za ku yi dambe da shi wanda duniya ta san shi, ta dalilin shi zaka yi tasiri.
Gaskiya ne.
An zauna dogon doguna nan, su malam Garkuwar Cindo, har shi Garkuwar Cindo, ga Alƙalin Bello, ga Alasan, ga Ayi Kullum, ga Jino Ramadan. To ga yamin wai a lokacin kuma in ka zo Sokoto ga su Shagon Jango, ga su Bahagon Umaru, in ka je Kano ga su nan, su ba su ma kirgwa kuma.
To kafin mu ci gaba, abin inda bai kashi Abu Labaran ba.
A ya bige shi Birnin Kebbi, inna lillahi.
Ba Birnin Kebbi ne.
Ranar bikin Bello Oscar. To wallahi kai ta magana yana wani bayani na kowa.
A'a, ba sai ka tona asiri. Ba sai ka tona ba, ba sai ka tona ba Shamsu.
La ila to ni da lalle lalle Don
Na abin inda fa ya kasai. Mu yi magana ta gaskiya, wallahi abin inda ya kasai nan gidan wasan A'a, ba wai a ci gaba da yi ba, amma dai ka yarda abin inda ya kasai.
A ci gaba da tafiya kenan ko? Ya buge shi mugun kisa.
Ba gaban ka ya kasai ba.
Mugun kisa.
Ina da bidiyon.
Kulle na nuna Allah da ka san an sa ka coci an daddaure yaron nan ta ko ina.
Yaron Ahmad Makera ne, shi ya taho da shi, shi ya jawo hannu ne tsakiyar hili ya ce gashi nan. Al'amin duk na duk in kana da dan damben da ka iya bincika.
Ka barazana barazana gare ka duk da ya bige da abin da ya bige shi. Wai daga Al'amin da ya je kawai da Ahmad Makera akwai wani jawo
Wannan ada baka san sati 3 ana yin ta bayyana min alwashi sai ya taho da dan dambe yana da shi in hito.
Na sani na sani.
Ba gaban ka an kai ba. Wai nasara kan wani. Kisan kisan ya to
Ai na ga Ahmad Makera ruga ya bayan ta kai kal.
Auta Abu Auta Allah baran bai kasu ba gadan nan.
Ya kasu, ya kasu.
Ba dan kauye ne ni kawai kasai ba.
Gaskiya ya kamata ya azara wannan ma.
To za ku ga wannan damben, za ku ga.
Ni fa yana da magana ban kare ba.
To.
Aljanin Bahagon Nasarawa.
Ta. Kai magana a wala.
Idan kana buƙatar ci gaba ga kanka, Inda kake an san ka wallahi.
Can popular kake.
Sosai, popular kake.
Kuma duk buge-bugen da aka yi
kai mu dai mun san zaman da kai can kyautata ma ne ake.
Kwarai da gaske.
Ba banza ba.
Eh, kyautata.
Saboda lokacin da kira ka, ka ce min a yanzu haka ajo kake jiran ai ma ka kare. Kuma ni ina da tabbacin mai gidan damben da kake ba dan bakin ciki ba ne ba.
Wannan gaskiya ne.
Dan Allah da girman Allah, aljanin Bahagon Nasarawa, ka zo Kano, ka zo Sokoto, insha Allah za ka yi tabbatar da inda dambe yake, kuma sai ka tasiri da baka taɓa tunani ba a rayuwarka.
Wasu ba aljanin Bahagon Nasarawa ka sa wanda haka ta zuga shi ake ganin wani quality gare shi.
Ai aljanin Bahagon Nasarawa, kana ji? Waye ma bai buga ba? Ni shi ma nake so duk wani wanda ka sani matashin nan, matasan yan dambe, ba san wanda bai buga ba, daga su Shagon Jango har su Bahagon Umaru, babu wanda bai buga ba. Wanda kuma kowa yana kallo, ya kalla kuma ya sani.
Gaskiya ne.
Kuma ko yaushe wannan yaron idan zai hito so 10 da ya zo nema. Ka gan shi, ka ga salaka. To ni ina da assurance su da sun hito dan da suka zo yi, sannan ba su tsoron ka. Ku kuma na maganar shi har kai har duk wani irin aljanin Bahagon Nasarawa, don Allah a taimaka mai, more especially kamar yanzu da ma ake buƙatar tafiyar dambe ta je da matasa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ɗauko irin shi, yana da irin su Bahagon Buma, su Bahagon Umar, su Shagon Jango, ya haɗa su da su aljanin Bahagon Nasarawa, aka je aje a ɗauko har autan Labaran. Insha Allah za a samu ƴan dambe sun karanci. Aminu, ƴan dambe sun karanci. Duk wannan rigimar da kaka ga masu gidajen dambe na yi, wannan ya sa damben da ya san bai da tabbacin ƴan wasan nan, wallahi ya san sa shi kawai yayi. Wallahi tallahi dalili ƙarancin ƴan dambe ne. Idan dai har za a yi yaman wa'annan da ƴan Lokobi
Da 'yan gidan Bubu.
Da ƴan gidan Bubu. Shi wannan da kuka gani, tsakanin Lokobi da gidan Bubu, ba magana ce tashi nake, wallahi gaskiya ce. Billahi lazi yana da matashin ɗan dambe yaro da ke gare shi ya kai 50.
Sun hi.
Wanda kuma ɗan dambe ne wanda ake kira ɗan dambe, duk inda zai je wallahi sai ya buga dambe.
Wallahi
Su ne ɗan Liti ya gani hankalin shi ya tashi.
Ai za mu je gidajen waya.
Su ne Tambola ya fara kishi har tun yanzu ɗin nan ma da ake magana.
Insha Allah za a yi grooming ɗin su, Shamsu.
To.
Kuma mu ba mu babu ruwan mu, yaro in Jamus shi ka son shi buga ma, shi buga ma, in kudu ya
Ai dama abin da ke issue da yaro ya ci gaba kawai ne.
Ma ka buga ma, mu ci gaban su muke.
Baka da laifi idan kai Jamus Sporting ne, baka da laifi in ka gurma da baka da laifi.
Ina da sako kafin mu rufe, Shamsu.
Na'am.
Shi Buba Kiski na Tudu.
Na'am.
Tun da yankin su ne.
Na'am.
Tun daga gidan Bubu, gidan Alkali da Sanusi.
Na'am.
Bangaren Gunhwar Dangara.
Na'am.
Shi ma agent ɗinmu ne daga nan har gidan Bubu da sauransu.
Na'am.
Ku yi ƙoƙari ku hiddan mana.
A banda, banda, wallahi banda Kiski.
Buba.
A wallahi ban yadda ba, wallahi ban yadda ba, wallahi ban a Akwai, amma ban so ya hiddo mana.
Shamsu.
Wallahi ban sani suka ce hiddo mana.
To shi Bello Mai Jaki cikin kannai ne in ya sun ya hisa muku.
To a shi yana cewa hidda, amma dai Buba da Kiski kam, a wallahi kai hidda.
Kai ya hidda ko guda.
Dun in duk dan wasan da zai kawo mana nan, ni yanzu ganin zan yi. Eh, za a yi ma yaro ne kisan irin kisan da aka yi mana ya ga zama maro.
Shi me yake shi Coach Sanusi da shi da Yusufu Mesa, ku kokarta ku hiddan muna.
Da Lukman. Yaron Lukman Dogo na.
Ina Dan Bello. Ka san Dan Bello shina da yara, ko shi akwai Boza shagon Dan Bello, akwai wa shagon.
Kai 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 kai, ko Garko shagon Dan Bello kwara huɗu ne sani.
Kwara huɗu akwai.
Akwai ranar da dare ka wada sunan sai tabbala ce magana banza ce, waye wannan da wani
Wallahi kuma dan Bello shi shina Lagos zamani. To Shamsu, mun gode ƙwarai da ka ba mu lokaci saboda ana dab da abin nan.
Jama'a muna mu kowa barka da shan ruwa.
Eh, insha Allah gobe in Allah ya kai mu za mu ci gaba daga inda mun ka tsaya. Godiya ta musamman ga Alhaji Yahya Baban Yara.
Na Sokoto ba.
Na Sokoto.
Bigi sai bigi, babban gwaro sai magogin ƙarfi.
Ya kowa ya dara mu shi kowa sai ne ya dariya, Shamsu. Ubangiji Allah shi kara mana rayuwa ta albarka.
Amin, alfarman manzon
Allah ya karo mana da yawa waɗanda za su yi muna yadda ya Shi yasa muna cewa waɗanda sun ka tallafa suke tallafa don ga mun wanga shiri.
Amin, amin.
Yanzu baka ga cikin wani ciki mun kai shirin gane ba.
Alhamdulillah.
Akwai irin su guda 10 gobe.
Aba Alhaji, ka bari kawai. Ka bari kawai.
To muna yi kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato, ku huta lahiya.
A gobe akwai shiri wanda ya fi na yau.
An ka An ka rufe ba a magana.
Ina wa kowa fata alkhairi.
To ku huta lahiya.